Wato a taƙaice, idan ka dubi littafin tafsiri, to za ka ga labarai da yawa waɗanda suke tabbatarwa game da auren Zaidu bin Harisa da Zainab bintu Jahashin, labaran da bai kamata ma musulmi ya gaskanta ba, amma an sa su a cikin littafin tafsiri. Wannan dalilin ya sa Turawa makiya musulunci, don akwai makiya musulunci a cikin Turawa, suka yi ta ƙoƙarin tattaro waɗannan labarai suka rubuta suna ɓatanci ga manzon Allah. Shi yasa idan mutum yana karanta tafsiri ya hankali, duk abin da ya kauce ma gaskiya ka yi ƙoƙari ka saba mishi. Ba lallai ba ne ya zama malamin tafsiri ya tabbatar da labari na ƙwarai, ba lallai ba ne. Kuma su malamai suna da nasu uzuri, malaman farko suna da nasu uzuri. Akwai masu fahimtar babu laifi don ka kawo labari mai rauni, babu laifi, musamman abin da ya shafi ladubba da tarbiyya da sauransu. Kuma a yanda sa suka ɗauko waɗannan labarai suka sa, saboda su suna ganin abubuwan da suka sa na labarin bai saba mahalittar manzon Allah ba, saboda Annabi Muhammad mutum ne, babu shakka. Allah ya faɗa mana haka, shi ma da kansa ya faɗa, manzon Allah mutum ne, ɗan adam ne. To don haka abubuwan da ke faruwa ga mutane yakan faru ga manzon Allah. Don misali, kamar sha'awa tana samun ɗan adam, tunda sha'awa tana samun ɗan adam, kaga ba abin mamaki ba ne don an ce maka sha'awa ta samu Annabi Muhammad. To amma babu shakka akwai iyaka, akwai iyaka na inda za a danganta halayen manzon Allah da kuma halayen mutane gaba ɗaya. Yana daga cikin labarai marasa kyau wanda za ka gani a littafan tafsiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana nan wata rana sai ya tafi gidan Zaidu. Kaga dai mun ji labari ya kulla mata aure da Zaidu, ita Zainab. Ata Zainab za ta yawmin lihaja, ya taho gidan Zaidu yana da wata buƙata. Fa absara Zainaba qa'imatan. Manzon Allah da ya taho gidan Zaidu sai tarar Zaidu baya nan. To amma sai ga ita Zainab tana tsaye fi dir'in wa khimarin. Annabi ya ganta a cikin hijabi, na'am, amma ya ga wato tsarin halittanta. Wa kanat bayda a jamila. Annabi ya ga mace fara kyakkyawa, za ta khalqin min atammi nisa'i Quraish. Zainab bintu Jahashin kyakkyawa ce mai cikakken halitta, halitta irin ta mata, saboda haka tana kama hankali. Fa waqa'at fi nafsihi. Kwatsam manzon Allah sai yana zuwa kawai sai ga Zainab a gaban shi. Wa a'jabahu husnaha, saboda haka sai manzon Allah ya sha'awan wato kyanta. Wannan fa yana cikin littafin tafsiri, kuma bai kamata ba. To lokacin da annabi ya ga kyanta ɗin nan sai ya ce subhanallahi muqallibal qulubi, tsarki ya tabbata ga Allah mai jujjuya zukata. Wannan kalma da annabi ya faɗa, wan sarrafa sai ya juya ya tafiyarsa. To da ya juya ya tafi, bayan ya tafi, falamma ja'a Zaidun, Zaidu ya dawo, zakarat zalika lahu, sai ita Zainab ta gaya wa mijinta ga abin da ya faru. Fa ulqiya fi nafsi Zaidin karahiyatuha, nan take sai Zaidu a cikin ransa fil waqti, nan take Zaidu sai ji baya son ta, nan take sai ji baya son ta. Fa ata Rasulullah, daga nan bai tsaya ba sai ya taho ga manzon Allah. Fa qala, sai ya ce inni uridu an ufariqa sahibati, ina son zan rabu da matata. Qala, sai manzon Allah ya ce malaka arabaka minha shay'un? Manzon Allah ya ce me ya faru, shin ka samu wani shakka ne game da halayenta? Qala, sai Zaidu ya ce la wallahi ya Rasulullah, na rantse da Allah babu wata matsala game da halayen Zainab. Ma ra'aitu minha illa khairan, ban taba ganin wani abu game da ita matata ba face alkhairi. Walakinnaha tata'azzamu alayya, sai dai tana daga kai gare ni, tana nuna ɗagawa, tana nuna wato tana min tawaye, li sharafiha, saboda darajar asalinta, saboda ita Baƙuraishiya ce, tana da asali da manzon Allah.
To tana alfahari da cewa darajanta ya fi namijinta. Wa tu'zini bi lisaniha, kuma tana cutar da ni da harshenta, tana faɗa min baƙaƙen maganganu saboda ba ta son shi. Faƙala lahu nabi, sai annabi ya ce amsik alayka zawjaka, ka koma ka riƙe matanka. To Zaidu dai bai samu kanta ba, bata daina wannan ji da kai gare shi ba da kuma raina shi. Saboda haka ana nan sun matallaka ha, ƙarshen ta dai Zaidu sai da ya kai ga sakin Zainab bintu Jahsh. Allah ya ƙara musu yarda. To wannan shine Allah ya saukar da aya ta gaba. Me Allah ya ce?
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Shine Allah madaukake ya ce wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alai. To lokacin da kake gaya ma mutumin da Allah ya masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kuma kai ma ka masa ni'ima, amsik alaika zawjaka, ka riƙe matarka, wattaqillaha, kuma ka kiyaye Allah. Kana gaya masa haka, sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoyewa a cikin ranka, kana ɓoye abin da Allah bai bayyana shi ne. Kaga mubdihi ba ma Allah zai bayyana ba, Allah mai bayyana shi ne, kamar siffa ce ta Allah. Kai ka sani babu abin da zai hana Allah ya bayyana wannan abin. Wato annabi yana ɓoyewa a cikin ransa wani abin da shi annabi ya sani abin zai bayyana, annabi yana ɓoyewa. Me yasa annabi yake ɓoyewa? Allah ya ce wa takshan nasa, kana tsoron maganganun mutane. Wallahu ahaqqu an takhshahu, ai Allah ne mafi cancantar ka kiyaye, ka riƙa tsoro. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ba wai mutane ne yake tsoro ba. Wannan abin da Allah yake faɗa a nan yana nufin annabi yana tsoron zargin mutane, ba wai tsoron mutane yake ba. Saboda akwai hadisin manzon Allah da yake cewa ana akhshakum billah wa atqakum lahu. Manzon Allah yana cewa na fi ku tsoron Allah. Duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah tsoron Allah. Sai annabi ya gaya mana ya ce kuma ya fi mu kiyaye Allah. Me yasa? Sai ya ce ana a'lamukum billah, saboda na fi ku sanin Allah. Wanda ya fi mu sanin Allah dole ya fi mu tsoronsa. Don haka annabi yana tsoron Allah babu shakka, amma kalmar alkhashiya da ta zo a nan ba wai tana nuna annabi yana tsoron mutane ba. Wato annabi yana shakkar maganar da za ta fito ta mutane idan ya auri matar Zaid bin Harisa. Kuma Allah ya riga ya sanar da manzon Allah, Allah ya riga ya sanar da shi. Ka san Allah ya ba mu annabi ilimi ba na wasa ba. Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi. Akwai hadisai da yawa da suke tabbatar da manzon Allah yana da ilimin sama da ƙasa, yana da ilimin abin da zai faru har tashin kiyama. Saboda haka yasa da annabi ya ganka ya san abin da zai biyo baya a rayuwarka har abada. Shi yasa da ya ga sahabi sai ce a riƙa kulawa da kaza, ba zai gaya mai sirrin ba, amma shi ya sani. Ce a riƙa kulawa da kaza saboda ya san ta inda rauninka yake kenan. To manzon Allah ya riga ya sani, ya ga gaban Zaidu, Allah ya nuna mishi Zaidu bin Harisa zai sake Zainab kuma annabi zai aure ta. Annabi ya gani a rubuce, wanda shi yasa Allah yake cewa wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi.
Kana ɓoyewa a cikin ranka, kana ɓoye abin da Allah mai bayyana shi ne, ba ma Allah zai bayyana ba. Ka san da bambanci. A ce Allah zai bayyana bai kai a ce Allah mai bayyanawa ne ba, don mai bayyanawa siffa ce ga Allah. Idan aka ce mallahu mubdihi, kai ka sani Allah ba zai ɓoye wani abu sai ya fitar da shi. To abinda aya take karantar da mu shine inna Allah ta'ala ahqqu bil khashya min umumil ahwal wa fi jami'il ashiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya samu fargaba game da abinda mutane za su faɗa na ɓata al'adar da Larabawa sun saba riko da ita. Ta annabi ya samu shakka akan haka, saboda haka yasa annabi yake tsoron aukuwar abin. Da zaran Zaidu ya kawo ƙaran matarsa, sai manzon Allah ya ce kai haƙuri mana, kai kuwa kai haƙuri, ka riƙe matarka. Falamma qada Zaidun minha wataran, a sa'ilin da Zaidu ya biya buƙata gare ta. Wannan kalmar wato kalma ce da take ɗauke da wani ilimi, domin Allah yana tabbatar da Zaidu ya yi zaman aure da Zainab, ya yi zaman aure da Zainab, ya ma yi jima'i da Zainab. Shine Allah yana tabbatar da haka saboda ka sani, don me idan aka tashi ɓata wannan al'adan, kar wani ya zo da tunanin cewa a ai Zaidu dama ya auri Zainab, ai dama ba su kwanta ba. A duk wanda zai kawo wani shine sai Allah ya toshe. Falamma qada Zaidu minha wataran, dan ya nuna maka cewa kana iya auren matar ɗanka da ka riƙe, ba ɗanka na cikinka ba. Kana iya auren matarsa ko da kuwa ya tara da ita kafin auren ya mutu, kana da damar ka aure ta. Yaro ne ya girma a hannunka, ya auri mata, daga baya ya saki, Allah ya ce halal ne ka aure ta. A hannunka ya girma, in ya saki mata halal ne ka aura. Wannan al'adar da tana da ƙarfi a cikin Larabawa, al'adar tana da girman gaske. Inna zaujatal mutabanni tahillu ba'da dukhuli biha. Abinda Allah yake karantar da mu, matar ɗan riƙo idan aurenta ya mutu, shi wanda ya riƙe wannan yaron yana da damar ya auri matan, ko da kuwa wannan mutumin ya tara da ita wannan matan. Ai Allah ya faɗa mana hikima din, shi yasa ya ce likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim. Ai abin da yasa Allah ya hukunta annabi zai auri Zainab, saboda Allah yana so ya ɓata wannan al'ada. Waye abin koyi ga musulmi a duniya? Shine manzon Allah. To idan aka sa annabi ya auri matar ɗan riƙonsa, wannan al'ada kuma an gama da ita. Saboda haka musulmi ba za su samu kunci ba. La yakunu alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim. Idan aka ce ka auri matar ɗanka da ka riƙe, ba za ka samu wani kunci ba, saboda ka samu wani abin misali daga gidan manzon Allah. Idza qadaw minhunna watara, idan sun biya bukatunsu na aure ga waɗannan matan. Wa kana amrullahi maf'ula. Sai Allah ya ce to kuma al'amarin Allah mai aukuwa ne, mai tabbata ne. Maf'ula da yake faɗi a nan yana nuna annabi ya sani babu makawa wannan abin Allah ya kaddara kuma sai ya faru. Annabi ya sani. Babu shakka kafirai sun ɗauki wannan labari wanda aka sa a cikin littafan tafsiri, suka ɗauke shi suka riƙe shi da gaske akan sun samu abin suka game da rayuwar manzon Allah. Saboda haka sai a ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam mai sha'awar mata ne, har matan ɗansa ma yayi sha'awa. Kuma labarin zaka gan shi a tafsirin al-Imam tabari, Jami'ul Bayan, tafsirin wannan aya, ina mujallar na 12 shafi na 22. Zaka gani a tafsirul kabir na al-Imam Razi, shi ma al-Imam Razi ya kawo shi a tafsirinsa. Akwai al-Imam Zamakhshari, shi ma ya kawo shi a tafsirinsa al-Kashshaf, yana mujallar na 3 shafin 262. Haka na al-Imam al-Baghawi ya kawo shi a tafsirinsa, shi ma yana mujallar na 6 shafin 359. Zaka ga dai waɗannan tafsirai, amma akwai tafsiran da sun yi ƙoƙarin su tsabtace waɗannan ayoyin, kamar tafsirin al-Imam al-Qurtubi, kamar tafsirin Ibn Kasir.
Waɗannan tafsirai sun yi ƙoƙarin tabbatar da wannan labarin ba gaskiya ba ne. Kuma babu shakka wannan labari da muka karanta ba gaskiya ba ne. Yana daga cikin nau'in labarin, don labarin ya taho da riwayoyi daban-daban, ba riwaya ɗaya ba. Labarin ya zo da riwayoyi sun kai kamar guda shida, labarin ƙaryar da aka yi wa manzon Allah. Ɗaya daga cikin labaran za ka same shi a littafin at-Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'ad, a mujallar 8 shafi na 101, kuma yana a littafin tarihi na al-Imam Tabari, yana mujallar na 3 shafin 161, riwayar Muhammad bin Yahya bin Hibban. Muhammad bin Yahya bin Hibban, wanda masana hadisi duk sun raunana hadisansa, ba ma sahabi ba ne, amma ya ba da labarin. Kaga da ji ka san magana ba gaskiya ba ce. Ja'a Rasulullahi baita Zaid bin Harisa, manzon Allah ya tafi gidan Zaidu dan Harisa. Wa kana Zaidun, a da can shi Zaidu, inna ma yuqalu lahu Zaidu bin Muhammadin, ana kiransa Zaidu dan Muhammad a farkon al'amari. Rubbama faqadahu Rasulullahi sa'a, annabi da ya rasa shi ya neme shi bai gan shi ba, fa yaqulu, ya ce aina Zaidun? Fa ja'a manziluhu, saboda haka sai manzon Allah ya tafi gidan Zaidu, ya tulubuhu, saboda ya neme shi, falam yajidhu, amma bai tarar da Zaidu a gida ba. Wa qamat ilaihi Zainab bintu Jahashin, matarsa Zainab bintu Jahash sai ta fito, fadla, tana sanye da kayan bacci. Fa'a'arada anha Rasulullah, sai manzon Allah ya kau da kai gare ta. Faƙala, sai ta ce, laisa huwa hahuna ya Rasulallah, mijina baya nan. Fadkhul bi abi anta wa ummi, shigo gidan mana. Fa aba Rasulullah, manzon Allah bai shiga ba, an yadkhula, wa inna ma ajilat Zainabu an talbasa. Wannan yasa ita kanta Zainab sai ta ruga ta nemi kaya ta sa a jikinta. To, izqila laha Rasulullahi alal babi, wato abin da ya sa tana sanye da wannan tufafin, kwatsam sai aka ce mata ai ga annabi yana ƙofa. Da aka ce mata annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙofa, fa wasabat ajila, sai ta zabura da sauri. To da ta yunkura ta fito ɗin nan, manzon Allah ya ganta a tufafi irin wannan, fa a'jabathu, sai ta ba wa annabi sha'awa. An ajabat Rasulullah, fa walla, sai annabi ya juya baya, wa huwa yuhamhimu bi shay'in, yana magana a hankali, la yakadu yufham, magana da ba a fahimtar, ba ta fitowa waje. Amma abin da aka ji ya fito, annabi ya ce subhanallahi alazim, subhanallahi musarrifal qulubi, subhanallahi musarrifil qulubi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ke karkata zukata. To wannan dai an ji kalmar ta fito daga bakin annabi, saboda haka sai manzon Allah ya koma. Faja'a Zaidun ila manzilihi, Zaidu da ya dawo gida, fa akhbaratu imra'atuhu, sai matar shi ta bashi labari, anna Rasulullahi ata manzilahu, manzon Allah ya taho gidansa. Fa qala Zaidun, sai Zaidu ya ce mata, ala qulti lahu udkhul, amma kika kasa cewa annabi ya shigo? Fa qala, sai ta ce, qad aradtu alaihi, na gaya mare shigo babu shakka. Fa aba, amma annabi bai shigo ba. Qala, sai ya ce, fa sami'tuhi yaqulu shay'an, kin ji annabi yana faɗin wani abu? Qalat, ta ce, sami'tuhu yaqulu, naji yana faɗa, hina wallah, lokacin da ya juya baya yana cewa subhanallahi alazim, subhanallahi musarrifil qulubi. Fa kharaja Zaidun hatta ata Rasulullah, saboda haka Zaidu sai ya bar gida, sai da ya taho ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, balagani annaka ji'ta manzili, labari ya same ni cewa ka je gidana. Fa hala da kalta bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, me ya hana ka shiga gidana? La'alla Zainaba a'jabatka, abin da ya hana ka shiga gidana, mai yiwa ka yi sha'awar ganin Zainab. To idan ka yi sha'awar ta, fa ufariqa, zan rabu da ita. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce, amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka.
Famastata Zaidun ilaihi sabilan ba'da zalika al-yawm. Amma tun daga ranan ita kuma Zainab sai zama ta yi bore ga wannan mijin nata. Fa faraqaha Zaidun, a ƙarshe dai Zaidu ya kai ga rabuwa da ita. Wa'tazalaha, ya ƙaurace mata. Wa hallat, kuma har ta gama idda. Fa baina Rasulullahi yuhaddisu ma'a Aisha, annabi yana zaune da Aisha a gidanta, sai ga wahayi ya sauko ga manzon Allah. Iz akhazat Rasulullahi gashiya fa surriya anhu wa huwa yatabassam. Lokacin da wahayi ya ƙare, manzon Allah sai gashi yana murmushi, sai ya ce: man yazhabu ila Zainaba, wa zai tafi gidan Zainab, yubashiruha, ya mata albishir, ya kulu, ya gaya mata, inna Allah zawwajaniha, Allah ya auren min ita. Wata la Rasulullah, sai manzon Allah ya karanta: wa istaqulu lilladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah, alqissata kullaha. Wato sai ya kawo labarin gaba ɗaya. Aisha ta ce: fa akhadhani ma qaruba wa ma ba'uda. Ai ayat tana saukowa, duk damuwar kusa da damuwar nesa ta mamaye ni. Wato damuwar kusa da na nesa Allah ya saukar da ita ga Aisha. Aisha ta san ta shiga tashin hankali. Aisha ta ce: me dalili? Lima ya buluguna min jamaliha, saboda labarin da ya iso mana kyan nata ya wuce misali, kyan Zainab. Wa ukhra hiya a'zamul umur wa ashrafuha ma sana Allahu laha, abin da Allah ya aikata, zawwajaha, ya aurar da ita ga Annabi Muhammad, babu shaida, babu sadaki. Wannan auren ba a taɓa samun irin shi ba. Saboda haka Aisha ya ce to musiba ta biyu shine yanda ma aka yi auren, auren nata daban ne, ba irin namu ba ne. Tafkharu alaina bi hadha, na tabbata in muka zauna da wannan matan to za ta ringa cika baki, ya ta ce ai Allah ya aurar da ni ba mutum ba. To saboda haka hankalinta ya tashi. Wannan labarin gaba ɗaya ƙarya ne. Kar ka yadda na ƙasar manzon Allah, tunanin na ƙasa game da halin manzon Allah ya shiga zuciyarka. Kar ka yadda. Duk wani abin misali na kamala da mutunci yana ga manzon Allah. Ai abin da ya sa muka san mutunci saboda manzon Allah ne. Shi ya karantar da mu, shi ya karantar da mu alkhairi muka san alkhairi ne, ya karantar da mu sharri muka san sharri ne. Wallahi in ban da shi da ba mu san me alkhairi ba. To kar ka yi mummunan tunani ga manzon Allah. Manzon Allah ba zai yi abin kunya ba ko da wasa. Wannan kuma ba ni ɗaya na faɗa ba, zaka wannan Ibnu Hajar ya faɗa a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, yana mujallar na 4 shafi na 313. Ibnu Hajar ya faɗa a littafin na Fathul Bari, kaga ya faɗa a littafin sa Al-Isaba, ya faɗa a cikin Fathul Bari mujallar na 8 shafin 524. A cikin Fathul Bari Ibnu Hajar ya ce wa waradat atharun ukhra, banda ma wannan labarin akwai wasu da yawa. Ya ce akhrajaha Ibnu Abi Hatim wa Tabari, zaka gani a tafsirin al-Imam Tabari, zaka gani a tafsirin Ibnu Abi Hatim, wa naqalaha kasirun min al-mufassirin. Ibnu Hajar ya ce malaman tafsiri da yawa sun ɗauko wannan labarin sun zuba a cikin littafi. Ya ce la yanbaghi at-tashagulu biha, bai ma kamata mutum ya shagalta da nazarin su ba domin ƙarya ne. Saboda haka Ibn Hajar ya ce ba ma'anar ma ya kawo su, ya watsi da su, labaran don ƙarya ne. Zaka gani a Silsilatu Da'ifa hadisi na 6848, haka nan a littafin Majmu'u Fatawa na Ibn Usaimin, juz'i na 21 shafi na 325. Ibn Usaimin shi ma ya tabbatar da waɗannan labaran duka ƙarya aka yi wa manzon Allah. Haka nan Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an a juz'i na 3, ba'da an zakara mulakhas hadhihi riwayat sitta, waɗannan riwayoyi kamar guda shida Ibn al-Arabi da ya kawo misalai da su, sai a littafin tafsirin nasa ya ce hadhihi riwayat kulluha saƙiƙatul asanidi, waɗannan labarai gaba ɗayansu isnadin nasu ya faɗi, ba shi da tasiri, saboda haka labarin ƙarya ne, labaran sun tabbata ƙarya. To sannan ba zai yiwu a samu tufka da warwara A karantarwar manzon Allah ba. Ba zai yiwu ba. Akwai hadisin da Abu Huraira ya ruwaito. Wani hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin ya inganta, hadisi na 5170. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man khabbaba zaujata imri'in, duk mutumin da ya zuga matar wani, to sai manzon Allah ya ce au mamlukahu, ko da bawansa ne. Manzon Allah ya ce ko da bawanka ne ka zuga matarsa, sai manzon Allah ya ce falaisa minna, baya tare da mu. Idan annabi zai faɗi wannan, ya za a yi kuma shi ya aikata? Kaga ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To amma akwai makirci na shedan, wanda shi dama ƙoƙarinsa shine ya raba mutane da manzon Allah, ya raba mutane da manzon Allah. Da zaran ka rabu da annabi shikenan ka halaka. Allah ka tsare mu. In ka dubi Zadul Ma'ad, mujallal na 4, shafi na 245, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce amma ma za'amahu ba'du man lam yuqaddir Rasulallah haqqa qadrihi. Akwai waɗanda ba sa kimanta manzon Allah, ba su kimanta darajar annabi yanda ya kamata a daraja shi. Akwai su musulmai ne, amma ba su ɗauki manzon Allah komi ba. Annahu ibtuliya bihi fi sha'ani Zainab, har ma aka samu sun yi littafai. Akwai malamin da ma ya rubuta littafi, kamar da Ibnu Qayyim Jawziya ya faɗa, ya rubuta littafi akan ashe a cikin annabawa ana samun jaraban so, shi ake nufi da al-ishqu. Akwai al-ishqu, ya'ni fi sha'an al-ishqi, wa sannafa ba'dhum kitaban fil ishqi wa dhakara fihi ishqal anbiya'i. Ashe annabawa ma ana samun su da jaraban soyayya, saboda haka sai rubuta littafi akai wa jaraban soyayyar annabawa. Idan ba mara rabo a lahira ba, ba mutumin da zai irin wannan aiki, ya misilta annabawa da fasikanci. Dan wato ya nuna maka baya girmama annabawan Allah. Wa zakara hadhihi alwaqi'a, saboda haka a littafin sai ya kawo wannan misali. Sai shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa hadha min jahali hadha al-qa'il bil Qur'an, min jahali hadha al-qa'il bil Qur'an wa bir rusuli. Yace wannan ya gwada jahilcin mutumin da bai san alqur'ani ba kuma bai san labarin manzannin Allah ba, wa tahmilihi kalam Allah ma la yahtamiluhu. Saboda haka sai a fassara alqur'ani da abin da bai dace ba. Wa nisbatihi rasulullah, a danganta labari ga annabi Muhammad, ila ma barra'ahu Allah minhu, labarin da dama Allah ya barrantar da shi, Allah ya barrantar da manzon Allah. Me gaskiyan magana? Zainab yar gwaggon manzon Allah ce. Wannan abin shine ma za ka fara tunani, wanda shi zai nuna maka ƙaryar da suka yi. Zainab ba baƙuwa ba ce ga manzon Allah. Wai shin wa ya aurar da ita ne ga Zaidu? Shi fa kansa manzon Allah ne, annabi da kansa ya aurar da ita, kuma ba baƙuwa ba ce, ‘yar gwaggonsa ne, da mahaifiyarta da mahaifiyar annabi babansu ɗaya, shi ne Abdulmuttalib. Kaga kenan ba wata baƙuwa ba ce. Amma da aka manta da yake shedanci haka ne, idan mutum ya tashi yin ƙarya, to a cikin tafiyarsa sai ya yi tuntuɓe bai magane ba. Ya ce ai annabi ya taho gidan, saboda haka iska na ɗaga labule, sai ya ga Zainab tsirara, sai ya ganta kyakkyawa ce ashe. Wato kamar manzon Allah bai taɓa sanin ta ba da. Ai annabi ya santa, shi yasa ya aurar da ita ga Zaidu. Babu shakka manzon Allah ya santa, wannan shine gaskiya. Abin da ya tabbata, annabi ya aurar da Zainab ga Zaidu. Kana ta Zaidu bin Harisa, wannan yana cikin bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya. Wa kana Rasulullahi qad tabannahu, shi kuma manzon Allah da ya riki Zaidu a matsayin ɗansa. Wa kana yud'a Zaidu ibn Muhammad, saboda haka ana kiran Zaidu Zaidu dan Muhammad, haka ake kiran shi. Wa kana Zainab fiha shamamun wa tarafu'un alai, sai zama ita Zainab tana da nuna ɗaukaka ga mijinta, tana raina mijinta, kuma ba shakka gaskiya ne bisa tsari na al'ada a wancan lokaci, saboda tana ganin ba daidai ba ne a aurar da ita ga wannan, saboda tana ganin ta fi shi daraja, ta fi shi daraja. Wanda in ka lura hatta a Najeriya akwai ƙabilun da suke ganin ba za su iya ba mu wata ƙabila aure ba.
Me dalili? Ai duk musulmai ne ko? Amma sai a ce ai ba mu yadda da wancan kabilan ba, ai kabilar makaskanciya ce, na kabila ce mai ɗaukaka. Wannan al'adar tana nan ga Larabawa a wancan lokaci. To shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya hukunta zai haramta abin da ya shafi attabanni. Annabi ya sani, Allah ya sanar da shi, nan gaba zan haramta abin da ya shafi al'ada ta riƙon ɗa. Manzon Allah ya sani. To sai ya zama daga gidan manzon Allah za a ba da misali. To wannan abu da akwai girma, annabi ya sani. Saboda haka Zaidu yana da matsala da matar shi tuntuni. Annabi bai taba zuwa gidan Zaidu wai da nufin neman Zaidu, wannan duk ba gaskiya ba ne. Annabi ya aurar da shi, babu shakka shi ya aurar da ita ga Zainab, ga Zaidu, Zainab bintu Jahshin. Aka samu matsala. Me dalilin matsalan? Tana nuna ɗaukaka a kansa, saboda tana nuna cewar ai darajanta ya fi nashi. Sai ya kawo ƙaranta wajen manzon Allah. Faƙala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce amsik alaika zaujaka, ka je ka riƙe matarka, wa taqillah, ka kiyaye Allah, ka yi haƙuri. Shi aure haƙuri ne. Wa akhfa fi nafsihi, annabi ya ɓoye maransa an ya tazawwajaha in tallaqaha Zaidun, don ya riga ya gani kuma Allah ya sanar da shi Zaidun nan zai saki matarsa kuma kai zaka aure ta. To annabi ya sani. Fa hadha huwa alladhi akhfahu fi nafsihi. Ibn Qayyim ya ce to wannan shine abin da manzon Allah yake ta ɓoyewa a cikin ransa. Me yasa yake ɓoyewa? Saboda wannan al'ada ta daɗe ga Larabawa. Wa hadhihi hiya al-khashya minan nasi. Wannan shi yasa kalmar ta zo da magana kana tsoron mutane, allati waqa'at lahu, wanda Allah ya tabbatar a cikin wannan aya. ولهذا ذكر سبحانه هذه الآية يحدد فيها نعمة عليه لا يعاتبه فيها. Allah bai yi faɗa ga manzon Allah saboda aurenta ba. Allah ya yi faɗa ga manzon Allah saboda mai ɓoye abin da shi kansa manzon Allah ya sani sai ya tabbata. Wa alamahu annahu la yanbaghi lahu an yakhsha an-nasa fi ma ahalla Allahu lahu. Allah yake gaya wa annabi bai kamata ka ji tsoron mutane saboda za ka yi riko da halal ba. Idan Allah ya halatta maka abu, kar ka damu da kowa. Wa anna Allah ahaqqu an yakhshahu fala yataharraju ma ahallahu lahu li ajli qawli an-nas. Bai kamata in kana riƙe halal saboda mutane na korafi ya dame ka ba. In dai halal ne ka riƙe, ba ruwanka. Summa akhbarahu annahu subhanahu zawwajahu iyaha. Bayan Zaidu ya sake ta din, ta gama idda, to sai Allah ya saukar da ayan nan ya ce na auren maka ita. Ba ka taɓa jin labarin wanda wannan ya faru da shi in ba annabi Muhammad ba. Allah da kansa ya ƙulla aure ga mutum, wannan sai auren Zainab bintu Jahshin. Wa anna Allah zawwajahu iyaha ba'da qada'i Zaidin wa tarahu minha. Me yasa Allah ya aurar da Zainab ga annabi Muhammad? Litaftadiya ummatuhu bihi, litaqtadiya ummatuhu bihi fi zalika, saboda al'ummarsa su yi koyi da annabi Muhammad. Wa yatazawwaju ar-rajulu bi imra'ati ibnihi min at-tabanni. Don ka riƙe ɗa ya girma a hannunka, baya haramta ka auri matarsa idan aurensu ya mutu. Wannan shine abin da Allah yake so ya tabbatar, ya ɓata wancan al'ada. Da wa za a yi, wa ya kamata a buga misali da shi? Da sai Allah ya ce wannan al'adar za mu yi faɗa da ita ne daga gidan manzon Allah. To wannan al'adar a gidan annabi aka fara faɗa da ita.